Me riba ka aikata fyaɗe? Me ribar ka? Wace irin riba ka ci? Wani abun alfahari ka yi don ka aikata fyaɗe? In banda wanda Allah ya gama tsine masa shine yake aikata fyaɗe. Fyaɗe yana sa mace ta shiga cikin wani yanayi har ƙarshen rayuwarta. Fyaɗe yana sa mace ta tsorata. Fyaɗe yana sa ta shiga tashin hankali. Duk wannan abubuwan saboda rashin imani. Masu aikata irin waɗannan halayen, ba kwa tunanin cewa kuma wata rana za ku haifa, ko kuma kuna ma da 'ya'yan, ba kwa tunanin kuma hakan za ta kasance da 'ya'yanku? Amma ku zauna ku yi ta zaluntan yara, yara ƙanana wanda ba su ma san me suke ciki ba. Illar fyaɗe a jikin mace, fyaɗe na iya jawo ciwo, raunuka, ga wasu cututtuka wanda zai iya shafarta. Wannan ai zalunci ne. Duk wanda aka yi fyaɗen fa, ita ce take cikin wani hali fa take cikin. Duk wanda aka yi wa fyaɗe yana sa wanda aka yi masa yana fita daga cikin farin ciki. Rayuwarsa za ta canza, ba zai ƙara jin daɗi a rayuwarsa ba. Ko ina ya shiga an dinga masa zunɗe kenan, ana nuna shi, ai wannan ita ce abin da ya faru da ita. Balantana a ce yarinya ƙarama wacce bata ma san ma me take yi ba. Lalacewar rayuwa. Wasu lokutan fyaɗe yana sa wanda aka yi wa ya kasa samun farin ciki gabaki ɗaya a cikin rayuwarsa, ya daina yadda da mutane a rayuwarsa gabaki ɗaya zai canza, ya kasance ma tsoro yake ji, sai tsoro da firgici a cikin zuciyarsa. Mutumin da aka yi wa fyaɗe sau da yawa yana shiga damuwa, tsoro, rashin kwanciyar hankali. Kwata-kwata farin ciki ya riga ya fita daga cikin zuciyarsa kenan. Abin da ya kamata mutane ku yi shine, al'umma, duk wanda aka kuma kamawa da irin waɗannan halayen, a take a ɗauki hukunci a kansa. Shine abin da ya kamata a ringa yi. Sannan kuma hukunci ne mai tsanani. Sannan fyaɗe abu ne, zunubi ne babba, wanda ko a addinance, a hukunce, ana wa mutum hukunci mai tsanani. Wannan wani irin lalacewar rayuwa ce haka? Wasu lokutan fyaɗe yana sa wanda aka yi wa ya kasa samun nutsuwa, ya shiga cikin wani hali. Ya kamata a ce a rage. Ina ga yara ƙanana, wata shekara 2, shekara 5, shekara 10, me suka sani a rayuwa? Su fa kawai suka ji yunwa kawai su ci abinci, suna jin bacci su kwanta su yi bacci. To ma menene abin sha'awa a ƙananan yara? For God's sake. Ya kamata a ce al'umma, ya kamata a ce a daina abubuwan da ake yi, saboda akwai ran da Allah zai kama mu. Kana ganin kamar kai kayi dudu an kama ka shikenan za a sake ka ko? To wallahi za ka je ka tarar da Ubangiji, kuma za ka tarar da fushin Ubangiji. Duk mai aikatawa, duk mai aikata irin wa'annan halaye, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Na haka ku yi min sharing saboda kowa ya ji,